Ɓangarorin biyu a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Rikicin dai, wanda a cewar masana lamuran tsaro shine mafi muni tun bayan irinsa da ya auku a shekarar 2016, kuma ya yi matuƙar kassara ƙarfin mayaƙan, musamman na ISWAP, waɗanda suka daɗe suna kai hare-hare a shiyar ta arewa maso gabas. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaita cewa rikicin ya yi kamari ne tsakanin ɓangarorin ƙungiyar guda biyu a yankin Dogon Ciku da ke gabar tekun tafkin Chad a ranar Lahadi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin rigingimun da suka fi zama mummunan bala'i da koma baya ga mayaƙan saboda bambancin ra'ayi. Rikicin dai ya jawo hallakar manyan ƙungiyoyin na Boko Haram da ISWAP masu tarin yawa baya ga jikkata mafi muni. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne akan matsalolin tsaro a nahiyar Afirka.
Akwai rahotanni da dama, ciki har da sakonnin bidiyo, da suke nuna cewa tabbas wannan yaƙi na basasa a cikin Boko Haram tsakanin mayaka masu alaƙa da ISIS da kuma mabiya Shekau yana ci gaba. Kuma wato daga rahotannin da muke samu, zub da jinin da aka samu a makonnin nan kusan ya fi dukkan zub da jini da aka samu a baya a tsakanin waɗannan ɓangarori na Boko Haram guda biyu. Domin rahotannin suna nuna cewa 'yan Boko Haram sun kashe kimanin mayaka da suke da alaƙa da ISIS ne, rahotanni suke nuna cewa an kashe wajen mutum 150 zuwa 200. An lalata jiragen na ruwa wajen guda bakwai, kuma su mayaƙan Shekau sun kwashe waɗansu daga makamansu waɗannan masu alaƙa da ISIS ɗin.
Barista Bakar ta ce kuɗin neman ƙarfin iko a shugabanci na daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan rikici tsakanin ƙungiyoyin da suka daɗe suna kashe al'umma.
Dalili na farko shine kwaɗayin shugabanci. Idan baka manta ba, su waɗannan mayaka masu alaƙa da ISIS, ciki har da Mamman Nur wanda aka kashe shi daga baya, da ɗan gidan Muhammad Yusuf, Habib Albarnawi ko kuma Habib Muhammad Yusuf wanda ake kira Mus'ab Albarnawi, suka bijirewa Shekau, suka kuma kai ƙarar shi ƙungiyar ISIS cewa a cire shi. Daga ƙarshe ƙungiyar ISIS ta ce ta cire shi, to daga nan ne aka samu wannan ɓangarewa, kowane ɓangare na wannan ƙungiya ya ja daga cewa shi ne ƙungiyar na gaskiya. Akwai bambancin aƙida, domin shi Shekau yana ganin cewa duk wanda bai shiga ƙungiyar ba, ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, to a kashe shi. Su kuma mayakar ISWAP suna ganin cewa duk da waɗanda ba su shiga ƙungiyar ba kafirai ne, suna ganin cewa sai an yi musu uzuri, jahilai ne, sai an yi musu wa'azi. Sai aka fara samun rikici akan waye zai dinga gudanar da iko akan manya-manyan garuruwa da ƙauyuka da suke tafkin Chadi wajen karɓan haraji da suke yi, wake da iko wajen karɓar harajin masunta, wake da iko kuma kan manya-manyan hanyoyi da ake amfani da su wajen shigar da abinci da kuma makamai ga ita ƙungiyar Boko Haram.
Masanin ya kuma fito da wasu shawarwarin da ya ce muddin jami'an tsaron Najeriya suka yi amfani da su, akwai yiwuwar za a iya murƙushe waɗannan ƙungiyoyi.
To dama babba da ke da ga sojojin Najeriya da ma jami'an fararen kaya shine su bi duk hanyar da za su bi wajen iza wannan rigima ta ci gaba, domin idan suka ci gaba da kashe junansu, to kaga suna rage mugun iri ne, kuma suna rage wasu sojojin yawan aikin da ya kamata su yi. Su yi amfani da rudanin nan da yake ci gaba da ruruwa a cikin Boko Haram wajen kai musu munanan hare-hare da kuma wajen tabbatar da cewa an daƙile hanyoyin da suke bi da shi wajen shigar da makamai da kuma abinci wannan daji.
A cewar wata majiya da ta shaidawa jaridar Daily Trust, wannan arangama tsakanin ISWAP da kuma ƙungiyar Boko Haram ya fi ƙamari ne a tsibirai guda bakwai wanda suke ƙananan hukumomin Abadam da kuma Kukawa. Rikicin ya ɓarke ne tsakaninsu a wurare kamar haka kuma a lokaci guda, wuraren da suka haɗa da Dogon Cuku, Bukare, Tumbun Gwani, Mari, Mangari, Tumbun Ayaba, Tumbun Rago, Maryawa da kuma Shuwaram. Majiyar da ta shaidawa jaridar Daily Trust ta tabbatar da cewa mayaƙar ISWAP ne suka afka wa mayaƙar Boko Haram a lokacin da suka lura cewa mayaƙan Boko Haram ɗin sun ƙetare iyaka sun shiga yankin da suke iko da shi. Waɗannan jiragen ruwa ma da kuke kallo ɗauke da mayaƙan 'yan ta'addan jiragen ruwa ne har wajen guda 24 waɗanda mayaƙan ISWAP ɗin suka ƙwace a wajen masunta da suke ƙarƙashin ikon Boko Haram kwanaki 2 kafin rikicin ya ɓarke tsakaninsu a ranar Lahadi. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun takaddama da rikici da kuma kashe-kashe tsakanin Boko Haram da kuma ISWAP ɗin ba, tun daga lokacin da suka ɓalle a shekara ta 2016. Amma wannan shine mafi muni, shine wanda hari da kuma takaddama da rikici tsakaninsu ya fi muni wanda suka kashe junansu. A watan Mayun shekara ta 2021, Idan ba ku manta ba, ƙungiyar ISWAP ta ƙaddamar da wani ƙazamin hari a dajin Sambisa, inda nan ne babbar mafaka da kuma inda ƙungiyar Boko Haram ta fi ƙarfi. A wannan hari ta ƙaddamar ne ma har shugaban ƙungiyar na wancan lokaci, Abubakar Shekau, ya kashe kansa. A ta ƙarshe-ƙarshen watan Disamban shekara ta 2022 kuwa zuwa farkon shekarar 2023, wato a watan Janairu, ƙungiyar Boko Haram ita ma ta ƙaddamar da harin ramukan gayya akan ƙungiyar ISWAP, wanda a wancan lokaci sai ta kashe mayaƙan ISWAP ɗin sama da mutum 100, sannan ta jikkata sama da mutum 35, sannan ta wawushe musu makamai da sauran kayan yaƙi. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya ci gaba da gwara kansu. Bayan wannan nasara ta yadda mayaƙan suke kashe junansu, sai kuma wata nasara da aka sake cimmawa akan ƙungiyar Boko Haram, kamar da za ku ji a wannan rahoto na BBC Hausa.
Mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta samu nasarar ceto mutum 68, wato 86, waɗanda mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta ceto mutanen ne da suka haɗa da maza da mata da ƙananan yara a lokacin da suke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a sassa da dama na jihar ta Borno, inda ta kuma kama mayaƙan na Boko Haram. Ƙaƙarin bayani a cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Ubane, ya sanar da hakan a cikin wani bayani da rundunar ta fitar, inda ta ce sojojinta sun samu nasarar kuɓutar da mutanen da adadinsu ya kai 86 daga hannun masu garkuwa da mutanen yayin fafatawa da suka yi da mayaƙan Boko Haram a shiyar arewa maso gabas, gumurzun da ya kai ga samun nasarar kama mayaƙan tare da masu taimaka musu. Sanarwar ta kuma ce farmakin da zaratan sojin bataliya ta 135 ta kai a ranar 9 ga wannan wata na Nuwamba, wanda na haɗin gwiwa ne da ya auku a garin Dutsen Kura, ya kai ga samun wannan gagarumar nasara. Kakakin rundunar Operation Haɗin Kai ya ƙara da cewa mayaƙan na Boko Haram sun addabi matafiya da kai musu hari, musamman akan hanyar Buratai zuwa garin Kamuya, inda bayanan da aka samu suka kai ga fatattaka da kuma samun galaba a kansu a daidai hanyar Mangari, kuma hakan ya kai ga gano ƙarin wasu sansanonin mayaƙan Boko Haram har 11 da a can ma aka samu nasarar kuɓutar da mutanen da adadinsu ya kai 86 da suka hada da mata da yara ƙanana da ma maza magidanta. Kazalika sojin Najeriya sun kuma kwato makaman da suka hada da bindigogi kira AK-47 da kwanson alburusai biyar da jigidar harsasai 73 da ƙananan bindigogi huɗu da motocin safa biyar da babura biyar da kekunan hawa takwas tare da ƙananan motocin a daidaita sahu guda biyu. Rundunar ta Haɗin Kai ta kuma samu nasarar lalata sansanonin mayaƙan.